To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce hare-haren Isra'ila a yankin Jenin ka iya zama laifin yaƙi. A ƙasar Siriya kuwa, an fara gudanar da wani gagarumin atisayen soji tsakanin dakarun Rasha da kuma dakarun ƙasar ta Siriya. Hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta ce za ta gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifukan zaɓe a zaɓen 2023. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Wasu ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa hare-haren da Isra'ila ta kaddamar a cikin kwanakin nan akan yankin Jenin da kuma kisan gilla da ta yi wa Falasɗinawa yana iya zama ɗaya daga cikin laifukan yaƙi wanda za a iya gurfanar da jami'an Isra'ilan a gaban kotun manyan laifukan duniya a kansu. Kamfanin dillancin labaran Wafa ya bar da rahoton cewa ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi wannan gargaɗin ne a jiya Laraba. Kusan kwanaki 2 da suka gabata ne dai Isra'ila ta aike da tarin sojoji zuwa sansanin Falasɗinawa na Jenin, inda ta kaddamar da munanan harare da kuma yi kisan gyalla a kan fararen hula da gaske har da ƙananan yara, da kuma rusa gidaje daban-daban na mazauna yankin fararen hula. Ƙalla Falasɗinawa 13 ne da aka tabbatar da sarasa rayukansu, wasu fiye da 100 suka jikkata, yayin da huɗu daga cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu ƙananan yara ne. Rahotanni daga ƙasar Siriya na cewa an fara gudanar da wani gagarumin atisayen soji a yau a tsakanin dakarun Syrian da kuma dakarun ƙasar Rasha, wanda shine atisaye na haɗin gwiwa mafi girma da dakarun ƙasashen biyu suke gudanarwa a cikin ƙasar ta Siriya. Rahotanni da ƙasar ta Siriya dai sun bayar da rahoton cewa jiragen yaƙi na rundunar sojan ƙasar Rasha da kuma jiragen yaƙi rundunar sojan ƙasar Siriya ne suke gudanar da atisayen na haɗin gwiwa a yau a sassa daban-daban na ƙasar Siriya. Wannan atisaye dai yana zuwa ne biyo bayan cimma wasu yarjejeniyoyi tsakanin rundunar sojan ƙasashen biyu domin gudanar da wasu ayyuka na haɗin gwiwa domin fatattakar sauran 'yan ta'adda da suke cikin ƙasar ta Siriya, da hakan ya haɗa da yankunan arewaci na ƙasar Siriyan da 'yan ta'adda da suke samun goyon bayan Amurka da wasu ƙasashen makwabta yankin suke ci gaba da kawo barazanar tsaro ga ƙasar. A taron Najeriya kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce za a gurfanar da wasu da ake zargi da aikata laifuka da suka shafi zaɓen shekara ta 2023 a gaban kotu. Hukumar ta ce mutanen da za a gurfanar dai kan irin waɗannan laifuka sun kai kimanin mutum 215 daga ɓangarori daban-daban. Shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga lokacin kwamishinin zaɓe a babban ofishin hukumar wanda yake birnin Abuja. Ya kara da cewa hukumar zaɓen za ta haɗa hannu da ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta NBA, wadda a cewarsa a shirye take ta gurfanar da masu laifi a gaban kotu ba tare da an biya komai ba. Ya ce dole ne mai da cewa akwai wasu ƙalubale na rashin kayan aiki da wasu kuma na rashin isassun ma'aikata. Muna duba bayanai na waɗanda suka aikata waɗannan laifuka, a cewarsa. To jama'a masu ware, kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Gwamnatin ƙasar Burundi ta ɗauki matakin ficewa daga zauren zaman nazari akan take haƙƙoƙin bil'adama da Majalisar Ɗinkin Duniya take jagoranta. Wannan mataki da Burundi ta ɗauka da ya jefa fargaba a zukatan ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bil'adama da kuma fararen hula kan yadda ƙasashen duniya ke bijirewa ƙa'idoji na Majalisar Ɗinkin Duniya. Lokaci zuwa lokaci da Majalisar Ɗinkin Duniya tana gudanar da nazari akan yadda gwamnatocin ƙasashe suke mutunta dokoki tare da kare haƙƙin bil'adama. Sai dai a wani yanayi na bazata, tawagar wakilai 15 ta ƙasar Burundi ta fice daga zaman taron wanda kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya shirya a ranar Litinin ɗin ta gabata a birnin Geneva, saboda abin da ta kira wasu miyagu waɗanda suke gabatar da kansu a matsayin mambobin ƙungiyoyin fararen hula. Hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar Iran A ta bakin shugabanta Muhammad Islami, ta musanta jita-jitar da ake ta yaɗawa game da sanya wasu sabbin na'urorin sa ido a cibiyar nukiliya ta Isfahan. Bayanin yana mai cewa alaƙar hukumar da kuma Hukumar Makamashin Nukiliya ta Duniya ta ta'allaka ne kawai akan samun tabbaci. Muhammad Islami ya ce wannan alaƙar dai ta dogara ne akan yarjejeniyar hana yaɗuwar makaman nukiliya ta duniya, wato NPT, wanda kuma Iran tana kiyaye dukkanin tane-tanade da suke a cikin wannan yarjejeniya. To jama'a masu rare, ƙarshen labaran duniyar kenan.